Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce. Wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hakan ne ya sake firgita Habib, don haka cikin tashin hankali da tsananin firgita ya ɗauke ta cak kamar 'yar tsana, ya saba a kafaɗa, da sauri ya fita waje, yayin da Lili ta bi bayan shi tana kuka. Da sauri ya juya ya jawo ƙofar falon da ƙarfi ya ƙulle. Direba shi na gani ya taso da sauri yana cewa, "Subhanallah, yallaɓai, ba ta da lafiya ne?" Tare da zuwa da sauri ya buɗe mota, da sauri Habib ya sa ta ciki. Tare da shiga ya zauna ya rungume ta. Da sauri direba ya rufe ƙofa, Lili ta saki kuka tare da cewa, "Daddy, zan je Aunty Diya." Cikin sauri ya ce da direba, "Sa ta gaba mu tafi." Ya ce, "Okay." Tare da buɗe gaba ya sa ta ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga, ya tayar ya fita da gudu. Kasancewar tuni mai gadi ya buɗe musu gate, yayin da bodyguard ɗinsa suka rufa masa baya. Dama tun da suka ga ya fito hannun shi ɗauke da Diya, sun san ba lafiya, shi yasa suka shiga mota suka yi ready. Ba su tsaya ko ina ba sai wani haɗaɗɗen private hospital wanda aka tanada domin su da iyalansu. Cikin sauri direba ya buɗe ma Habib mota ya fito da ita cikin gaggawa. Nurse suka zo da gadon ɗaukar marasa lafiya aka ɗora ta, emergency room aka nufa da ita. Likitoci sun kai guda biyar a kanta suna fama don ganin numfashinta ya dawo. Suka yi kusan awa 3 suna abu ɗaya. Duk hankalinsu ya tashi, da ƙyar dai suka samu numfashin nata ya dawo. Ko shi sai da ta oxygen, sannan babban likitan ya sa aka fito da ita. Aka nufi wani special room da ita, sannan shi ma babban likitan ne ya fito yana sharar gumi. Shi kam Habib tun da aka shiga da Diya emergency room ɗin yake ta faman Safa da Marwa shi da Lili. Wacce da ta gaji da Safa da Marwa sai ta zauna ta fara gyangyaɗi. Ɗaukan ta yayi ya rungume a kafaɗa ya ci gaba da Safa da Marwa cike da tashin hankali. Yana cikin haka ne babban likitan ya fito ya ce da Habib ya biyo shi, ba musu ya bi bayan shi, da sauri suka nufi ofis ɗin likitan. Bayan sun zauna sai likitan ya kalli Habib, wanda shi ma shi yake kallo, ya ce, "Yallaɓai, mun yi nasara, numfashinta ya dawo, da taimakon Allah yana tafiya daidai. Amma fa sai da aka sa mata oxygen." Da sauri ya ce, "Oxygen, doctor?" Ya ce, "I, yallaɓai, saboda ta ga wani abin da ya mummunan firgita ta, wanda shi ne ya haifar mata da ɗaukewar numfashi sosai, wanda kaɗan ya rage ta shiga koma. Sai dai Allah ya tsare ba ta shiga ba, amma dai a bincikenmu mun gano damuwa ta yi mata yawa, wanda idan ba a yi ƙoƙarin raba ta da shi ba, to komai na iya faruwa da ita. Don yanzu haka ma kaɗan ya rage ciwon zuciya ya kama ta." Da sauri cike da tsananin mamaki Habib ya ce, "What? Dakta, ciwon zuciya kuma, for how?" Dakta ya ce, "I to yallaɓai, ka san tambaya. Kai zan tambaya, domin a ƙarancin shekarunta bai kamata a ce ciwon zuciya ya kama ta ba." Cike da tashin hankali ya ce, "Dakta, I hope dai bai kama ta ba ko?" Ya ce, "I, amma dai yana barazanar kama ta." Ajiyar zuciya Habib a ran shi kuma mamaki yake, wai ciwon zuciya ke son kama limarsa. To wai a garin yaya hakan ta faru? Dakta ya ce, "Yallaɓai, ya kamata a kula da ita sosai, domin dai tana buƙatar kulawa, wanda hakan ne zai kare ta da kamuwa da ciwon zuciya." Cikin sanyin murya Habib ya ce, "Na gode sosai dakta, kuma insha Allahu za a kiyaye. Yanzu zan iya ganin ta?" Ya ce, "I, amma sai zuwa anjima, lokacin an cire mata oxygen. Wanda muna sa ran farfaɗowarta insha Allahu." Ya ce, "Okay, ba damuwa, zan iya zuwa gida na kai daughter na na dawo?" Ya ce, "I, kar ka damu, akwai nurse da suke tsaron marasa lafiya." Ya ce, "Okay." Tare da tashi ya saɓa Lili a kafaɗa suka fito tare da likitan, ya nuna ma Habib ɗakin da aka kai Diyar. Room 5 ne. Ta windon ɗakin Habib ya leƙa, tana kwance sanye da abin numfashi. Tsira mata ido yana kallon ta, wani irin azabaffen santa ne yana bin jinin shi, ga wani irin tausayinta da ya kama shi, ga wani masifaffen rama da ta yi masa. Shi mamaki ma yake yi tare da tambayar kanshi, wai da yaushe Limarsa ta koma haka? Duba cikinta kamar ba ta cin komai, ko da yake dama cikin nata haka yake a shafe. Ko ta ci abinci kamar ba ta ci ba. Sai dai wannan lokacin ya fi shafewa sosai.
Ajiyar zuciya ya tare da cewa, "Allah ya baki lafiya, Lima." Sannan ya kalli wasu bodyguard ɗinsa guda biyu, kiran su yayi da hannu, aikam da suke sauri suka ƙarasa gurin shi. Ce masu yayi su tsaya a bakin ƙofar nan, zai je gida ya kai Lili ya dawo. Da sauri suka ce, "Okay sir." Sannan ya nufi mota, direba ya buɗe mishi ya shiga, suka nufi gida. Su Jana kam bayan fitar Habib suka sauko falon ƙasa. Bayan Naomi ta ɗauko kwalin ta kwashe ɓerayen, sannan suke ta faman Safa da Marwa. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci dukkaninsu a tsorace suke, musamman Naomi da jikinta sai rawa yake. Da sauri ta nufi ƙofa za ta fita, ta ji ta a rufe. Cikin tashin hankali ta kalli Jana tare da cewa, "Please aunty, ki buɗe min ƙofa na fita kafin su Habib ya dawo ya kashe ni. Ni kuma ba na son na mutu, please." Harara Jana ta watsa mata tare da yin tsaki ta ce, "Da yake ni na rufe, ai dole ki ce na buɗe miki. Kuma yadda ba kya son ki mutu, ni ma ba na son ta. Da haka dole ki tsaya duk abin da zai yi ya mana tare da ke, tunda ke kika kawo ɓerayen. Ni baƙin ciki na ma ɗaya da sihirin da na yi mishi ya karye, tunda dama Malam Dare ya ce da zarar ya taɓa ta shi kenan daga lokacin sihirin zai karye. Gashi ya taɓa ta har ma ɗaukar ta yi." Ta sake yin tsaki tare da cewa, "Ni dai kin cuce ni wallahi." Daidai lokacin da suka ji motsin buɗe ƙofa, da sauri Junior ya ɓoye bayan kushin, jikinsa na ta rawa, dama shi yana matuƙar tsoron Habib. Ai kam Habib ne ya shiga, kafaɗar shi ɗauke da Lili, juyawa ya rufe ƙofar sannan ya nufi ɗakin shi. Ya kwantar da ita kan gado ya fito yana ƙoƙarin zare belt ɗin jikin shi. Rai ɓace ya nufi Naomi wacce tun shigowar shi ta zube ƙasa tana murza hannu. Alamar neman afuwa, sai dai bai tsaya sauraron ta ba. Ya shiga lafta mata belt. Ai kam tuni ta saki ihu tare da faɗin, "Sorry sir." Cikin ɓacin rai ya ce, "You don't know who is to me?" Cikin azaba ta ce, "Sorry sir, I know she is your wife." Cikin tsawa ya ce, "Oh, kin sani matata ce, shine kike ƙoƙarin kashe min ita. Baki san cewa ita ce rayuwata ba? Shegiya, uban wa ya faɗa miki tana tsoron ɓera?" Cikin tsananin azaba ta ce, "Anti," domin tuni ya fara fasa mata jiki da belt ɗin. Ya ce, "Okay, is good," tare da ci gaba da laftarta. Jana kam jikinta sai rawa yake, domin tunda take da shi bata taɓa ganin ɓacin ran shi irin yau ba. Da haka da sauri za ta gudu ciki, zafin nama ya yi fusgo ta ya jefa ta kan kushin tare da watsa mata wani irin mugun kallo mai ɗauke da gargaɗi. "Kika kuskura kika bar gurin nan sai na yi mummunan saɓa miki." Ai kam tuni ta natsu, sai dai jikinta sai rawa yake ci gaba. Sai ci gaba ya yi da dukan Naomi, sai da ya mata lilis domin tuni ya farfasa mata jiki, sannan ya ƙyale ta. Dama ga jikin ya sha bleaching. Cikin tsawa ya ce, "Get out of my house, kuma daga yau na kore ki daga aiki. Don haka idan na sake ganin ki a gidan nan sai na sa an ɗaure ki. Stupid woman kawai." Da ƙyar take jan jiki za ta fita, cikin tsawa ya ce, "Don ubanki zo ki ɗauki kwalin ƙazantarki." Da sauri ta jiyo ta zo ta ɗauka ta fita da ƙyar, da ƙarfi ya rufe ƙofar, rai ɓace ya nufi gurin. Ya nufi gurin Jana wacce tuni ta fara roƙon shi ya yi haƙuri, bai tsaya sauraron ta ba ya shiga zuba mata mari ta ko'ina hagu da dama. Yana faɗin, "Dan iskanci kin san cewa ba ta son ɓera shine kika sa mata dan ki mata illa ko?" Haƙuri take ba shi amma ina, ran 'yan maza ya ɓaci. Sai da ya haɗa mata jini da majina tukun sannan ya ƙyale ta, domin tuni bakinta da hanci sun fashe, jini kawai ke fita. Cikin tsawa ya ce, "Ina Jiniyo?" Da sauri ta nuna mishi inda Jiniyo yake, wanda tuni ya saki fitsari saboda tsabar tsoro. Zuwa Habib ya kamo shi tare da zaro wayar rediyo ya shiga tsula mishi yana faɗin, "Don ubanka har da kai ko?" Sai ihu yake yana faɗin, "Sorry daddy, na daina." Sai da Habib ya zane shi tas sannan ya ƙyale shi ya nufi ɗaki, zuciyar shi tana ƙuna. Toilet ya shiga ya sakar ma kanshi ruwa, ya ɗauki lokaci sannan ya wanka ya fito. Yana cikin shiryawa Lili ta tashi daga bacci ta ce, "Daddy, ina Aunty Diya? Ta tashi daga baccin?" Ya ce, "A'a." Daidai lokacin da ya ƙarasa shiryawa ta ce, "To daddy, waye zai dafa mana abinci?" Cike da mamaki ya ce, "My Lily, dama Aunty Diya ce take dafa muku abinci?" Ta ce, "I." Shiru ya ta ce, "Daddy, zan je Aunty Diya ta bani abinci, ina jin yunwa." Ya ce, "To mu je na miki wanka sai mu je na kai ki ko?" Ta ce, "I." Bayan ya mata wanka ya shirya ta sannan suka fita, sai da suka biya wani gidan sai da abinci suka siya sannan suka nufi asibiti.
A asibiti bayan tafiyar Habib ba da wani daɗewa ba sai numfashin Diya ya fara fita da sauri da sauri. Alamar nata numfashin ya dawo, don haka da sauri nurse ɗin da ke kula da ita ta yi sauri ta je ta kira dakta, ya zo ya cire mata oxygen ɗin, sannan ya duba ta. Ya ga babu wata matsala, a koda yaushe za ta iya farfaɗowa. Normal, sai ɗan zafi da jikinta ya yi, shi ɗin ma ba wani abun damuwa ba ne. Da zarar ta farfaɗo ta sha magani komai zai yi daidai. Sannan dakta ya fita. Bayan ya faɗa ma nurse ɗin cewa idan ta farka ta zo ta kira shi, ta ce yes sir. Ba a fi minti 30 da cire mata oxygen ɗin ba ta farka, bakinta ɗauke da salati. Tana ƙoƙarin tashi sai nurse ɗin da ke tsaronta ta yi saurin taimaka mata ta tashi. Ta zauna tare da sa mata fulo ta bayanta. Ta ɗan jingina yadda za ta ji daɗin zaman. Cikin Turanci nurse ta ce mata sannu. A hankali ta amsa da cewa yauwa, tare da ƙura ma nurse ido. Tana mata kallon rashin sani. Can kuma sai ta kau da kanta daga barin kallon nurse ɗin, wanda ganin nurse ɗin ya tabbatar mata da cewa asibiti take. Shiru tai tana tunani, to me ya kawo ta asibiti? Can sai ta tuna, don haka ne yasa ta yi saurin rintse ido yayin da ta ji tsigar jikinta yana tashi tare da wani irin kyarma. A hankali ta furta, Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Sai kuma ta fashe da kuka. Da sauri nurse ta ce sannu sister, jikin ne? Kai ta gyaɗa mata alamar i, da sauri ta ce to bari na kira dakta, dama ya ce idan kin farka na kira shi. Da sauri Diya ta ce a'a, ba sai kin kira shi ba, dama dai bana ɗan jin ƙarfin jikina ne. Amma na san zuwa anjima insha Allahu zan ji sauƙi. Nurse ɗin ta ce ai haka ne dama, sai a hankali ko? Kina buƙatar wani abu ne? Diya ta ce no, sai dai don Allah idan kina da kuɗi a cikin wayarki ki bani zan yi magana. Nurse ɗin ta ce okay, tare da miƙa mata wayar. Diya ta karɓa tare da cewa na gode. Sannan nurse ta fita ta bata guri don ta ji daɗin sakewa ta yi maganar. Sannan ta fara daddanna lambar Fiya. Bauchi. Kamar ko da yaushe Fiya ce kwance saman kafar Haris, wanda dawowar shi kenan daga ofis ya iske ta kwance hannunta riƙe da wayarta tana kiran layin Diya. Sai dai amsar kenan guda ɗaya kullum, wato switch off. Shi ne ya iske ta tana kuka saboda bata samu layin Diya ba. Dama haka take yi, idan ta kira bai je ba sai ta fara kuka, to sai shi kuma ya yi ta aikin lallashi. Cikin kwantar da hankali ya ce it is okay my precious, ina ji a jikina queen of beauty. Sun kusan dawowa kin ji? Kai ta gyaɗa daidai lokacin da wayarta take ringing. Ƙura ma wayar ido ta ganin new number ya sa bata ɗauka ba har wayar ta tsinke. Aka sake kira har za ta kashe sai ya ce a'a mai daraja ta, baki san ko wane ba, don haka kar ki kashe. Baki ta turo tare da cewa to ni ban san me number ba. Ya ce to ɗauka ki ji ko wane. Ta ce to, tare da yin picking. Muryar da ta ji ne ya sa ta tashi zumbur. Da sauri Haris ya riƙe ta tare da cewa take easy my precious. Ajiyar zuciya ta sai kuma ta saki kuka tare da cewa kai my sweet dear. Kullum sai na ta kiran layin ki amma switch off, kin san na yi missing ɗinki sosai fa. Daga can ita ma kukan take tare da cewa na sani my sweet Fiya, ni ma I really miss you. Magana suke amma kuma suna kuka. Ganin hakan ne yasa Haris karɓar wayar tare da sake rungume Diya a jikin shi yana shafa bayanta tare da faɗin it is okay. Wayar ya kai kunnensa yana jin sautin kukan Diya wadda kana ji za ka san cike yake da tarin damuwa. Hakan ne yasa sam bai ji daɗin jin kukan nata ba sai da ya ji zuciyarsa ta ɗan soso. Cikin kwantar da murya ya ce it is okay queen of beauty. Faɗa min menene ya faru idan an kira layinki da na ɗan uwa ba a samu. Sannan ku ba kira ki kuke ba. Ku ba ku kira kowa a family ba, kuma tunda kuka tafi ba ku zo ba. Ga shi har yau kimanin wata 3 har da wasu kwanaki. Shin me ke faruwa ne? Cikin shashshekar kuka ta ce ni dai wayata ce ta ɓata, amma shi Hamma Habib ban san me ya samu wayar shi ba. Ya ce to yanzu ina Habib ɗin yake? Ta ce ni ma ban san inda yake ba. Da sauri ya ce ke kina ina ne yanzu? Cikin ƙara sautin kukanta ta ce ina asibiti ne. Da sauri ya ce what? Asibiti fa kika ce, me ya same ki? Ta ce eh please. Hamma Haris ka zo ka ɗauke ni ka kai ni gida gurin Inna da Baffa da Hajiyarmu. Da ni ba zan sake komawa gidan Hamma Habib ba tunda dama baya sona. Gashi kuma yanzu ma ya ce baya son gani na. Don haka ni ma bana son shi, bana son ganin shi, na tsane shi, na tsane shi, na tsane shi. Ta ƙarashe faɗi cike da tsananin kuka.
Haris kam jikinsa sai rawa yake saboda tsabar tashin hankali, ya ce, "Queen of Beauty, ki yi shiru ki faɗa min wai me ke faruwa ne?" Cikin kuka ta faɗa mishi duk abin da ya faru tun daga ranar da Habib ya ce baya son ya sake ganin ta a falo, da abubuwan da Jana take yi mata har da na yau da ta sa mata ɓeraye. Wanda shi ne ya sanadin zuwanta asibiti, duk sai da ta faɗa wa Haris. Wanda tun kafin ta ƙarashe faɗi ya fahimci shiga tsakaninsu a kai. Wanda ko ya yi rantsuwa ba zai taɓa kafara ba. Jana ce ta yi wannan aikin. Cikin kwantar da murya ya ce, "To ki yi haƙuri, ki yi shiru, ki daina kukan, kin ji?" Ta ce, "To za ka zo ka ɗauke ni?" Shiru ya jin bai ce komai ba ne ya sa ta sake fashewa da kuka tare da cewa, "Hamma Haris, idan baka zo ka ɗauke ni ba, Allah zan fito na tari motar da duk na samu na ce ya kai ni Bauchi." Da sauri ya ce, "No, Queen of Beauty, kar ki yi haka nan. Baki san guri ba, kin ji ko?" Ta ce, "To ka zo ka ɗauke ni." Ya ce, "To ki kwantar da hankalinki, zan zo yau ɗin nan, yanzu ma zan je nawa jirgi, kin ji ko?" Cike da farin ciki ta ce, "To." Ya ce, "Ya sunan asibitin?" Daidai lokacin daga can ya ji Diya tana tambayar nurse ɗin sunan asibitin. Ta faɗa mata, sai fa ta faɗa ma Haris, sannan suka yi sallama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasance.